Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban wasanni a gasar cin kofin zakaru. Tuni aka kammala yin jadawali kuma aka rarrabe tsakanin aya da tsakuwa, inda kowa ya san makomarsa a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin zakaru daga yanzu har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Za mu dubo bayanai dangane da wannan jadawali da aka fidda insha Allahu, domin za mu duba na tsanaki mu ɗauraye bayanan tare da kuma baka cikakken bayani dangane da yadda wasannin za su kasance a gasar ta cin kofin zakaru a watan Afrilu mai zuwa. Za mu dubi wasanni da za a murza ƙarshen mako, wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham da Tottenham, yayin da daga nan akwai wasa a gasar cin kofin FA Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya insha Allahu tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban dangane da sauran jerin ƙungiyoyi. Ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin wannan tattaunawa za mu dangana gasar cin kofin zakaru ne. Amma kafin sannan za mu gode mutane uku, dole mu ne mu yi godiya. Kaga mai kwai ba wanda ya kai shi damuwa da ni, ni na sani. Daga zaran ya ga raina ya ɓaci ko na ya faru da ni, da sassafe zai ɗauki waya sai kira ni. Ya tambaye ni me yake faruwa, in abin a bani kalaman da za su bani ƙwarin gwiwa ne, a hankalinsa a kwance ke kiran wannan ya bani, ko kuma idan har akwai wani abu da ya faru wanda ya ga fusata ni zai kira ni ya bani haƙuri. Mai kwai yau kamar da safe a ƙoƙarin ba da haƙurin har da wani ɗan saƙo ya saka min asusu na ce mun in sha ruwa. Ƙwarai ko da gaske dan na sha ruwa da kyau. Ƙwarai da gaske na sha ruwa da kyau 100% shi saka ganin da ƙwari na, kuma dole mu duba na tsanaki dangane da wasanni a gasar cin kofin zakaru, musamman ƙungiyar ta Real Madrid. Mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, shi ma Kabiru direban trailer bai kasa a gwiwa ba. Yace shi ma dole a sha wannan ruwan tare da shi saboda yana murnan nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta samu. Shi ya ma riga yanke hukuncin za su doke Bayern Munich a gasar cin kofin zakaru, kamar ma ni na bashi ƙwarin gwiwa naka. Ƙwarai yana abin da yana kofanto ne, nace masa ina zan da mu duba na tsanaki akai, zan gaya muku bayanan insha Allah. Ƙwarai ko da gaske Nura Waila da shi ma jadawali ya burge shi, ya ji daɗi shi tun da tsakar rana ma ya tura masa saƙo ga wannan dala da Annabi suna shirin tunkaran PSG saboda su abin ya musu, kuma in ka dubi gurbin da za su bi na ganin sun dangana wasan ƙarshe ci abin gabaki ɗaya ya zo musu a yanda suke buƙata. Nura Wailara za mu dubi ba a dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gasar cin kofin zakaru insha Allahu a daidai wannan gabar. Mun gode mutane uku kamar yadda na faɗa. Ƙwarai kuwa da gaske muna godiya da saƙonninku. Amma kafin sannan kada ka manta dai har yanzu akwai kaya wanda suna nan insha Allah, idan har kana buƙatar su kawai ka lalube ni mu tattauna da kai domin ganin cewar fa a daidai wannan gabar kai ma ba a barka a baya ba, ka samu ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan kaya masu kyau wanda a wannan lokaci na zabi da muke ciki ma za ka iya amfani da abinka. Kwarai kuwa da gaske kawai ka lalube ni lambar wayata da kake gani akan waɗannan jerin kaya mu tattauna da kai insha Allah, kuma a ko ina kake a faɗin duniya insha Allah wannan kaya za su zo gare ka domin ganin cewar kai ma ba a barka a baya ba, an ci gaba da tafiya tare da kai a daidai wannan lokaci a wannan shafi na Kurra insha Allah. Mu dangana gasar cin kofin zakaru, dole ne mu je wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. An fidda jadawali ƙwarai da gaske, zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final a turanci. Ya tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Real Madrid za su murza, masu riƙe da kamban gasar da kuma ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya lashe wannan gasa Real Madrid. A gefe guda akwai Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, wanda wannan wasa duk wanda ya nasara a cikin karawar Manchester City da kuma karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Bayern shine zai tunkari dan uwansa a wannan lokaci. A gefe guda ɗaya ɓangaren Barcelona tana nan ita ma tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain kamar da ka sani. A gefe guda ita ma Borussia Dortmund da Atletico Madrid, duk wanda ya nasara a karawar PSG da ƙungiyar ta Barcelona shine zai tunkari duk ƙungiyar ta samu nasarar doki abokiyar karawarta a karawar Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Mu ɗauki wasannin ɗaya bayan ɗaya. Ƙwarai da gaske dan bayanai sun riga sun kammala fitowa dangane da wannan jadawali na gasar cin kofin zakaru. Ya riga ya tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita ce za ta fara karɓar bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a filin wasa na Etihad. A daidai wannan lokaci a wannan rana, ranar Talata 9 ga watan Fabrairun shekara ta 2023 da muke ciki, a nan ne ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kamar yadda bayanai suka tabbatar, za ta karɓa bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Kazalika a gefe guda dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Atletico Madrid a ranar Laraba za ta karɓa bakuncin Borussia Dortmund, sai PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, inda ƙungiyar ta PSG ita ce za ta karɓa bakuncin Barcelona wasan farko, yayin da wasa na biyu ƙungiyar ta PSG ita ce za ta dangana filin wasa na Camp Nou su murza wasa. Mahukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona hankalinsu ya kwanta.
Sun ji daɗin wannan jadawali kamar yadda Nura Wailare ji daɗin wannan jadawali, kamar yadda Bana shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shi ma ji daɗin wannan jadawali, saboda shi ma na ga tura min wasu bayanai, malam yana ta dariya saboda abin ya kai masa. An haɗa Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ina kallon Anas ma mai Barcelona suna dariya. An haɗa Madrid da Manchester City. Mahukunta a Barcelona suna lissafin cewa wasanni da za a fafata a filin wasa na ƙungiyar ta Barcelona shine abin da suke ganin zai tallafa musu na ganin sun dangana wasan ƙarshe a wannan gasa. Ba ma lissafin su wasan kusa da na ƙarshe ba ne, a wasan ƙarshe suke lissafi, saboda duka wasannin da za a fafata, wasa na biyu da za a yi tsakanin jerin ƙungiyoyin shine zai kasance a filin wasa na Camp Nou. Wannan karawa da PSG, wasa na biyu kamar yadda ka sani a filin wasa na Camp Nou, karawar da za su yi idan suka tsallake za su tunkari ɗaya daga cikin Borussia Dortmund da Atletico Madrid a filin wasa na Camp Nou wasa na biyu. Shine abin da suke ganin zai ba su abin da suke buƙata da wannan ƙwarin gwiwar shiga wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakaru. Barcelona a da alama dai abin ya tafi mata da take tsammani, ni ma haka nake gani gaskiya. Amma ka san wani lokaci ƙwallon ɗaki da duhu ne. Amma wannan ɓangare na Barcelona idan har ƙungiyar bata fito ba gaskiya ta ji kunya tsakani da Allah kenan. Za su iya doki Atletico, za su iya taka wuyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. PSG ne za ta ɗan yi musu tauri kaɗan. Amma rashin zuciyar ƙungiyar ta PSG, na san ba shi na jina da safe ya kira na ta wasu jawabai dangane da Kylian Mbappe, ni ba ma ruwana ƙwarai da gaske. Duk abin da Mbappe ya yi damuwansa, duk abin da PSG suka yi damuwarsu, ni dai bai dame ni ba. Amma dai ga Barcelona ga kunan a nan wajen ƙwarai kwa da gaske, idan har kun iya surutun da kuke wai kuna da kuɗi, kuna da ƴan wasa, ku doke su ƙwarai. Abin da zai iya taimaka PSG shine idan har Mbappe ya zuciya ya ce wannan shine kakan wasansa na ƙarshe, zai taka rawan da ya kamata na ganin cewar ya bar ƙungiyar ta PSG tare da wani tarihi wanda ba za su taɓa manta da shi ba, shine kaɗai abin da zai iya ceton wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. A nan bayanin yake, 'yan wasan Barcelona da dama za su iya rasa wasa na biyu tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG. Amma kafin a yi maganar 'yan wasan da za su rasa, Frenkie de Jong da Pedri su ne jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta Barcelona take lissafin cewar akalla za ta same su ko wasan farko ko wasa na biyu. Frenkie de Jong kan ma na lissafin wasan farko zai murza a filin wasa na ƙungiyar ta PSG Parc de France a can ƙasar Faransa. Dan wasa Pedri ne ake tunanin sai wasa na biyu kafin ya dawo ya ci gaba da murza leda ƙungiyar. Jadawalin 'yan wasa da za su rasa wannan wasa idan har suka karɓi katin gargaɗi a wasan farko sun haɗa da Lamine Yamal, ɗan wasa Frenkie de Jong ɗin karan kansa, da kuma Andreas Christensen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona baki ɗaya. Ronald Araujo, ga ɗan wasa Joao Felix, Ferran Torres da kuma Sergio Roberto, wanda duka ana lissafin idan har suka kuskure suka karɓi katin gargaɗi a wannan wasa tabbas akwai matsala ko shakka babu. A Real Madrid lissafin ta yana kai mata, saboda bayanin da yake fitowa shine Carlo Ancelotti ya ma riga ya tabbatar da cewa ɗan wasa wato Eder Militao da Thibaut Courtois duka sun murmure kuma za su tunkari wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Real Madrid watakila kafin ma lokacin da za a murza wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Saboda akwai waɗanda suka yi tambayoyi. Ka san ana maganar watan Afrilu ne farko, 9 ga wata ranar Talata da kuma 10 ga wata wasan zagaye na farko, 16 ga wata da kuma 17 ga wata shine ranar da za a murza wasanni zagaye na biyu, wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a wannan gasa. Madrid ita kuma ci gaban da take lissafin samu kenan, amma ita ma tana da tawagar 'yan wasa wanda daga cikin su har da Jude Bellingham wanda za su iya rasa wasa na biyu tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City idan har suka karɓi katin gargaɗi a wasan farko. Matsala guda ɗaya da nake gani a wannan wasan shine da kuma ɓangaren Arsenal da Bayern Munich ɗin gabaki ɗaya. Matsalar da nake gani shine ko an haɗa ƙarfi yayi yawa a wannan wurin. Kuma da yiwuwar watakila duk ƙungiyar da ta samu nasarar fitowa daga wannan ɓangare ita za ta lashe wannan gasa. Magoya bayan Barcelona sai dai ku haƙuri, maganan gaskiya nake yi, ba wai san raina nake faɗa ba. Idan kun sani Manchester City ba sa'an ku ba ne. Kun sani Bayern Munich ko da wasa ba za ku je kusa ba kullun ku. Kazalika Arsenal, kowa ya san irin ƙwallon da take bugawa. Ga Real Madrid wanda mun sani sun doke ku a wannan kakar ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kusan su uku ake lissafi yanzu. To yaya abin zai kasance? Arsenal da Bayern Munich wasa ne wanda magoya bayan Arsenal ke lissafin ɗaukan fansa, kamar yadda magoya bayan Real Madrid su ma suke lissafin ɗaukan fansa akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Amma wasan akwai hatsari a cikinsa. Tunkaran babban ƙungiya a wannan matakin akwai matsala. Sardaunan Real Madrid ya zo da bayanansa, na ce masa malam zauna ka ji, akwai matsala. Wasa da babban ƙungiya ba abu ba ne wanda zaka yanke hukuncin ka ce za ku doke su. Bello CR7 ya zo yana ta wasu bayanai wai ya samu abin da yake so, nace masa ka jira ka gani ne tukuna. Ba a kai ga matakin da zaka ce ka samu abin da kake so ba, ka bari a buga wasan. A nan ne tashin hankalin yake. Shine magana.
Amma bari mu jira mu ga yadda wasan zai kasance. Karawa da Manchester City a wannan matakin akwai hatsari. Mai kwai da ya kira ni ya ce min kai akwai damuwa saboda wannan wasa wasa ne mai ɗumi. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Buhari Lawa ya ce duk wanda yake murna gaskiya bai ga abin da ya gano ba. Karawa da Manchester City a wannan matakin akwai hatsari a cikin sa ko shakka babu. Kaɗan daga cikin ba'asin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, duk da cewar na ji mamaki da na ga sarkin yaƙi mai magana dangane da wannan wasa da Real Madrid za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ba. Ka san shi abu ɗaya da ya da shi shine babu yanda za a ce suna jin tsoro ko suna baki. Bayanin sarkin yaƙi kenan, kullum zai ce maka su ba sa baki, amma sai an buga akan san na ƙwarai, sai an buga za su nuna mutane ko su suwaye ne. Amma dai Manchester City ita ma tana da abin da za ta iya nuna muku. Ba na so mu dogon sharhi, na fi so sai an zo buga wannan wasa. Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich wasa ne wanda shi ma zai ƙayatar. Na ga tun shekara ta 2015 da Arsenal ta doke ƙungiyar ta Bayern Munich 2-0, sai biyar biyar kawai nake gani har lokaci na ƙarshe da suka buga. Kullum aka haɗu 5-1, 5-1, 5-1 har lokaci na ƙarshe da suka tunkari junansu a gasar ta cin kofin zakaru. To wai yaya abin zai kasance? Na ga sarkin yaƙin Arsenal Yusuf yana ta baki. Ban ce masa komai ba. Shugaban magoya ma barista ba abin da nace masa. Kallon su kawai nake duka ai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ya ta ji kunya ko? Za mu jira mu ga yadda wasan zai kasance idan lokaci ya zo. Tuni ya tabbata cewar wasan farko da za a murza tsakanin Arsenal da Bayern Munich, wanda tsohon dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Harry Kane zai da birnin London. Magoya bayan Bayern Munich ba za su dangana birnin London su kalli wannan wasa ba, kuma ya tabbata cewar wannan filin wasa na Emirates gabaki ɗaya magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne za su cika wannan fili. Babu magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich guda ɗaya da zai ji wannan filin wasa. Ba za su je ba. Saboda sun tafka laifi, wanda laifin ya tabbata cewar wasa da suka murza da Lazio a nan suka aikata wannan laifi, kuma shi dalilin da ya sa hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai ta dakatar da su daga dangana wannan filin wasa su kalli wannan wasa. Akwai ɗiban 'yan kallo. Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern da PSG nan ma za a ɗibi 'yan kallo. Amma kamar da na faɗa, wasa ne sai an buga sai an tashi, baka isa ka ce ba. Barcelona ta farfaɗo a kwanakin baya bayan nan, ba mu sani ba ko za ta ci gaba da taka irin rawar da take taka daga yanzu zuwa wannan lokaci. Kylian Mbappe shine kaɗai fatan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, sai mun jira lokacin mun gani. Kwarai ko da gaske Borussia Dortmund da Atletico Madrid sai dai an buga, amma ina ga kamar dama ƙarfin su ya zo ɗaya da aka haɗa su, sai su buga mu ga waye ne ya fi ƙarfi a cikin su sai fito a dangana a je zagaye na gaba. Bayani dangane da gasar cin kofin zakaru kenan a daidai wannan gabar malam. Za a ɗebi kallo a waɗannan wasanni, wasannin za su ƙayatar. Ina ga turakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne kam da Ibrahim Dawakin Dakata, na ga bai ce mun kuma shi ma har yanzu dangane da wannan jidoli da aka fidda, ko dai azumin ne. Ga kuma Dallatu shi ma shuru malam kake ji ya bace bat. Kwarai kwa da gaske su ba a jin su, sai dai kawai a gansu sun fito ta hanyar da ba a tunani ba, kawai sai dai kaga sun fito tashi da. Amma za mu jira mu ga yadda wasannin za su kasance, ko suna jira irin ta sarkin yaƙi ne su bari sai abin ya zo sai a yi shi. Jamilu Likore mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin an ƙoƙarin cewa shi ma akwai tashin hankali. Duk da daga farko na ga shi ma kamar yana da ƙwarin gwiwa ya samu abin da yake buƙata. Amma bari mu jira mu ga yadda wasannin za su kasance. Na ga wani abu da yi a status ɗinsa na WhatsApp, ya kashe ƙungiyoyin da yake tunanin ba za su shiga zagaye na gaba ba, ya maka wa Real Madrid ya ce za ta tafi. Ita da Bayern Munich za su tunkari junansu wasan kusa da na ƙarshe. Ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Ni dai abin da nake ƙara jaddada muku kenan a koyaushe. Za mu jira mu ga yadda wasannin za su kasance a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci, yayin da dole mu tsallake gasar ta cin kofin zakaru ko mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda yake ci gaba da ƙara jaddada maka cewar fa duk wani matsala da kake fama da shi, in dai matsalar rashin lafiya ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa ka nemi wato magani dangane da cututtuka da kake fama da shi, kowane irin cuta ne. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka magunguna dangane da cututtuka, kuma idan har kana fama da matsalolin da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali, maganin sa na Me and You magani ne wanda zai kama ka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka har ma fiye da haka. Mutanen da suka yi amfani da wannan magani sun ba da ba'asin cewar tabbas magani ne mai nagarta wanda fa ba za a iya baka bayani a baki dangane da irin rawar da zai taka maka wajen ganin cewar ka samu sauƙi dangane da jerin cututtuka daban-daban ba. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine maganin sa na Me and You kenan. Yayin da a gefe guda akwai maganin Redline shi ma wanda suka kawo maka magani ne mai nagarta ga tasiri ga amfani. Idan har ka mallake shi ba za ka nena ma ba, kai hairi ma ka ce a ƙara maka saboda rawar da zai taka ma wajen ganin cewar ka samu abin da kake buƙata. Idan har kai namiji ne, ka mallaki wannan magani na ƙarfin gaba Red Lion, wanda zai maka amfani matuƙa wajen ganin cewar ka farfaɗo ka ci gaba da taka rawar da ya dace. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin hawan jini, musamman yanzu da ake shirin tunkarar wasanni a gasar cin kofin zakaru zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. Ka je wannan shago ka karɓi wannan magani, kar jinin ka ya hau da yawa, saboda wasannin tabbas za su ɗura ruwa a cikin zukatan magoya baya da dama. To dole ne ka mallaki wannan magani idan har kana so ka samu sauƙi sosai domin tunkaran wasannin da ke tafe. Akwai maganin kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda fa mutane da dama suna gwagwarmayar samun wannan magani a asibiti, saboda maganin tabbas ana gwagwarmayar samun sa, amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine cikin sauƙi zaka samu wannan magani a wajensa idan har ka je. Akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Duk wani lamari da ya shafi maganin ciwon koda, kawai ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce ga damuwarka, insha Allahu za a baka maganin kuma zai ma amfani. 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi da zaka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine gaba da ba'asi dangane da cutar da kake fama da shi. Insha Allahu za su iya ƙoƙarin su har fiye da ƙoƙarin su ma wajen ganin cewa sun baka abin da kake buƙata, ka farfado, an ci gaba da murza da kai ma a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka maganin ulcer. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wannan magani nasa na ulcer, musamman a wannan mataki da ake na wato azumin watan Ramadana, kana gwagwarmaya dangane da ulcer, ka je ka mallaki wannan magani, insha Allah zai maka amfani wajen ganin cewar kai ma fa ka farfado ka karkare azumin ka cikin kwanciyar hankali insha Allah. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na basir, basir ne mai tsiro ne, dan Kano mane, kowane irin basir kake fama da shi, ka je ka ce musu ga damuwarka, insha Allah idan aka baka wannan magani na basir zaka murmure, za kuma ka ci gaba da rayuwarka yadda ya dace. Maganin kyanda ne ko asma ne, kowane irin cuta kake fama da shi, ka je ka ce musu gashi kawai, in Allah ya yarda zaka samu abin da kake buƙata. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya mu dangana gasar cin kofin Europa. Gasar zakarin ya isa haka. A gasar cin kofin Europa, bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool fafutukanta da yanzu ya koma ga wani mataki na lashe wannan gasa na cin kofin Europa, inda a halin yanzu za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta a gasar ta cin kofin Europa. Kazalika wasanni a gasar cin kofin Europa ma dai za su ɗauki ɗumi ko shakka babu, saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool karawanta da Atalanta ba nan abin ya tsaya ba. Benfica tana nan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille, yayin da AC Milan za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma a gasar ta cin kofin zakaru. Wasa ne da za a murza shi a ƙasar Italiya, ba kowa sai ya fita ba. Bayer Leverkusen da West Ham United shi ma dai a gasar ta cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Liverpool da Atalanta wasa ne wanda zaka ce an buɗe ƙofa Liverpool, an ce ku je zagaye na gaba. Dama bana so su haɗu da Bayer Leverkusen yanzu, kuma addu'a na shine Bayer Leverkusen su je wasan ƙarshe, dan akwai wasannin da gaskiya sun fi ƙarfin a buga su gida da waje, kamar yadda mai kwai ya faɗa. Na yadda da maganin sa 100%. Gwanda a buga ta sau ɗaya, duk wanda ya nasara ya san hanyoyinsa, shikenan an wuce wajen. Irin karawar da Liverpool da Bayer Leverkusen suke buƙata kenan, wasan ƙarshe kawai shine abin da ya dace da su. Za mu jira mu ga yadda wannan wasanni za su kasance a gasar cin kofin Europa ko shakka babu, saboda a nan ma fa akwai ɗiban yan kallo. In Liverpool ta doke Atalanta ko Atalanta ta doke Liverpool, Benfica da Marseille, duk ƙungiyar da ta samu nasara a nan ne za a samu a cure a wasan kusa da na ƙarshe, semi final, a wannan gasa na cin kofin zakaru a gasar cin kofin Europa. Gasar cin kofin gajiyayyu ne ƙwarai da gaske. Su Jamila Muhammad suna ji na sarauniyar Liverpool, su Alkasim, su Jamil B Adam, gasar gajiyayyu kuke saboda Allah, magana ta gaskiya kenan. Yauwa, amma za mu jira mu ga ƙoƙarin ku, kamar yadda club yake faɗan, kun fi ƙarfin gasa, ku nuna kun fi ƙarfin ta, in ba ku fi ƙarfin ta ba kuma za mu ga an cire ku. Shine kawai bayanin. Mu dubi wasanni da za a murza kafin in gaji, dan na ɗauki hanya na ji na fara gajiya yanzu. Wasanni da za a murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, na san Abubakar Musa ya kasa kunne. Tottenham ƙarfe 6:30 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a filin wasa na Craven Cottage. Akwai aiki a gaban Tottenham, amma dama ne a gare ta. Ka san me, yanzu fa ya tabbata cewa kusan yanayin jerin ƙungiyoyi da ƙasar Ingila take da shi a gasar cin kofin zakaru da gasar Europa yana ƙara ba ta dama, saboda ƙungiyoyi a ƙasar Italiya an zabtare su a gasar Europa. Ƙwarai da gaske an zabtare ƙungiyoyi da ƙasar Jamus a gasar Europa nan ma. Bayer Leverkusen ne kaɗai ta rage, sai Borussia Dortmund da Bayern Munich a gasar cin kofin zakaru, wanda tabbas za su ba su ƙarin maki sosai. Amma ƙungiyoyin ƙasar Ingila yawansu da kuma irin rawar da suke taka shi ne yake sa ake ganin cewa a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham, Aston Villa da Manchester United, ɗaya daga cikinsu za ta bi jerin ƙungiyoyi huɗu a cikin teburin gasar ajin Premier, zama da cewa an samu ƙungiyoyi biyar wanda za su dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa.
Ten Hag bai ɓata lokacinsa ba ma wajen bayyana cewa tabbas gurbi na biyar a gasar ajin Premier yana da matuƙar amfani a wannan matakin da ake fatan su na dangana gasar cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. To Tottenham idan ta samu nasarar doke Fulham za ta shiga mataki na huɗu a teburin Premier. Za ta ƙara tserewa Manchester United, za ta ɗinke tazara da ke tsakaninta da Aston Villa har ma ta hau kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Saboda Tottenham ɗin ƙarƙashin jagorancin Ange Postecoglou a daidai wannan lokaci makinta 53 ne, Aston Villa na da 55, Manchester United na da 47. To idan har ƙungiyar ta wato Tottenham ta samu nasara za ta shiga maki 56 da tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, yayin da za ta bar Manchester United da aiki na ganin cewa ta kamo ƙungiyar ta Aston Villa a teburin gasar ajin Premier a daidai wannan lokaci. Mataki na biyar yana da matuƙar muhimmanci, za mu jira mu ga wace ƙungiya ce za ta samu wannan gurbi, amma dai Tottenham a wannan matakin irin rawar da take takawa, irin ƙoƙarin da take yi na ganin cewar a ƙarshe ta tsira da wannan gurbi da take buƙata na dangana gasar cin kofin zakaru, saboda Ange Postecoglou bai ma ɓoye sha'awarsa da kuma so da yake da shi na ganin cewar ƙungiyarsa ta dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa ba, shine dalilin da ya sanya ya bayyana cewar tabbas yana buƙatar ƙungiyarsa ta kai ga wannan mataki. Amma fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham sai sun jajirce wajen ganin cewar sun samu nasara a wannan wasa, duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham makinta 35 a wannan kakar, 25 daga ciki a filin wasanta na Craven Cottage ta ɗiba a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham tana ƙoƙari musamman tun bayan rawar da ta taka da doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa da ci 4-1, kuma wasannin ta biyu da suka gabata in aka yi jadawalin ƙwallayen da ta zira ƙwallaye bakwai ne kuma ƙwallo ɗaya ne kacal a raganta. Kaga wannan wasa zai ƙayatar ko shakka babu. Kafin mu shiga Manchester City mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci. Shagon Alhaji na Allah AB Investment shago ne fa wanda yake jaddada maka cewa idan har kana buƙatan kayan sallah, musamman wannan mataki da ake na wato lokacin sallah da yake ƙara karatowa, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment, insha Allah akwai kaya masu kyau, kaya ne wanda tabbas zaka samu kai ma ya zama da cewa a wannan sallar an washe baki tare da kai an kuma daga babbar riga. Idan har ka mallaki kaya daga wannan shago zaka zo ka gode mun ni da na kama maka tallan ma a daidai wannan lokaci. Shagon Alhaji na Allah AB Investment shago ne wanda ya kasance dila ne shi na kayan sanyawa, in dai wai sutura ne tabbas akwai su a wannan shago. Shadda kake buƙata, atamfa kake buƙata, lace kake buƙata, ko kampala ko abaya ko kuma yadi da zaka sanya. Kwarai da gaske wannan shago na Alhaji da Allah AB Investment Nigeria Limited yana ɗauke da irin waɗannan kaya gabaki ɗaya wannan shago har ma fiye da haka. Kawai ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ce masa kana buƙatan ɗaya daga cikin waɗannan jerin kaya, in Allah yadda ba za ka ji kunya ba. In kana jihar Kano ne kawai ka dangana gidan Zita IBB a kantin Kwari a jihar Kano, kawai ka lalube shi ka ce masa kana buƙatar sutura ne na sanyawa wannan lokaci na sallah da ya zo, ka je ka sayi kaya a wurinsa, in Allah yadda ba za ka yi nadama ba. Alhaji na Allah AB Investment dai kamar da na faɗa, in dai wai shadda kake buƙata ko atamfa ne ko lace ko kampala ko abaya ko kuma yadin da zaka sanya, kawai ka je wannan shago. Kuma a ko ina kake a faɗin duniya zaka iya, kana ƙasar Nijar ne, Ghana ne, Kamaru, kana Najeriya, a kowace jiha kake, kawai ka lalube shi ka ci masa ga abin da kake so, za a saka maka a mota har inda kake insha Allah za a kama. Ka laluba Alhaji na Allah AB Investment akan 09035418151 ko kuma 09121226724 ko kuma 09070760182 a daidai wannan lokaci. Ka lalubi wannan shago na Alhajin Allah AB Investment, insha Allah zaka zo ka gode min saboda yaba maka da za a yi na kaya masu nagarta da zaka saka idan lokacin sallah zo insha Allah daga wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment Nigeria Limited. Manchester City ƙarfe 6:30 ita ma za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Wataƙila City ta kawo ƙarshen kakar Newcastle United gabaki ɗaya, saboda wannan kofi shine kaɗai ya rage musu. Idan har suka fita a wannan gasa shikenan, kuma na san dole Pep Guardiola zai saka ɗaukan fansa a cikin ransa, kuma idan har ya saka wannan ƙuduri ɗaukan fansa a ransa akwai matsala. Ni na san halinsa, sai ya zo ya wulaƙanta ku, haka yake. Newcastle dai a gasar ajin Premier gwagwarmaya take, gasar cin kofin zakaru ta fice, gasar cin kofin Carabao ta kore Manchester City, amma ita ma ta fita. To kaga dama ne ga ƙungiyar ta Manchester City, duk da cewar mashahurin dan wasan ta Kevin De Bruyne baya nan, zai rasa wannan kara sakamakon rauni da yake fama da shi, kuma zai shafe kwanaki 17 yana jinya. Ya zama na cewa hutun wasannin ƙasashe da za ya gabaki ɗaya kenan. Daga zaran an dawo zai dawo, daga zaran an dawo zai dawo, saboda yana matuƙar marmarin fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kun san halin sa ai, baya ɗaga muku kafa, baya son ku, kuma ba wasan sa, haka ake tafiya. To zai dawo domin tunkarin wannan wasa. Amma dai a wannan matakin da muke magana, Manchester City ƙungiya ne wanda a filin wasan ta wasannin ta 17 da suka gabata, 12 kai afuwa, a filin wasa na wato Etihad a gasar cin kofin FA duka ta samu nasara, inda ta zura ƙwallo 52 a wasanni gabaki ɗaya ta fafata ko a gasanni daban-daban. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta fafata wasanni 58, rashin nasara ɗaya kacal tai a filin wasa na Etihad a daidai wannan gabar. Tabbas ƙungiyar matakin ta yana kan abin da take buƙata na ganin cewar ta lashe wannan wasa ta kuma shiga zagaye na gaba, saboda fatan ƙungiyar guda ɗaya a fili ƙararrai ke mun sani ta samu nasarar lashe gasar zakaru, gasar ajin Premier da gasar cin kofin FA, waɗannan manyan kofuna guda uku wanda ta lashe su a kakar ta gabata. Za mu jira mu gani. Kazalika ko a filin wasa na Santiago Bernabeu, ko kuma in ce filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna, saboda idan za ta karɓa ƙungiyar Real Madrid a wannan karan. Kwarai ko da gaske wannan wasa shi ma da misalin ƙarfe 4:15 za a murza shi agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Ghana, agogon GMT ƙarfe 3:15 ko inda ba kuskure nake ba. Kwarai ko da gaske Real Madrid dama ne a gare ta na ganin cewa ta ƙara tazaran da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Girona da Barcelona da suke banta, saboda an kwana biyu Madrid bata fara murza wasa a gasar cin kofin zakaru kafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico da kuma Barcelona da Girona duka su murza wasa ba. Dama ce a gare su na ganin sun tunkari Osasuna a wannan matakin sun kuma taka rawa. Osasuna dai a wannan kakar tabbas tana fuskantar gwagwarmaya don tana mataki na 10 a tebur, yayin da kakar ta gabata tana mataki na 7 ta karkare da wato zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Amma wannan karan ba ta kusa ko kaɗan da wannan gasa na cin kofin Copa del Rey tabbas. Osasuna ƙungiya ne wanda ta lashe wasannin ta 6 a gida, ta canjar 3 da kuma rashin nasara 5 a wasanni 14 da ta murza a gida, yayin da za ta tunkari ƙungiyar da a daidai wannan lokaci a gasar La Liga ta fi kowa taka rawa a wajen gida ko shakka babu. Real Madrid ta fi kowa taka rawar gani a gasar cin kofin La Liga ma gabaki ɗaya. Dan wannan ba abu mamaki ba ne zama da cewa ta fi kowa ƙoƙari a wajen gida. Dan gaskiya a wajen gida Real Madrid sai dai Alasan Barka, wasannin ta ita ma 13 da ta murza, ta kwashi 14 kai afuwan, ta kwashi maki 31 daga ciki, inda ta samu nasarori guda 9 a cikin wannan wasan 14. Osasuna dai rabanta da ta doke Real Madrid karo na ƙarshe tun shekara ta 2011, yayin da Real Madrid tana yunkuri na ganin cewa ta samu nasara na 22 a gasar La Liga bayan wasanni 21 da ta murza ta samu nasara, ta yi canjar guda 6 ta kuma yi rashin nasara guda 1, inda take da maki 69 a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar Carlo Ancelotti kenan za ta ci gaba da gwagwarmaya ba tare da fitaccen ɗan wasan ta Jude Bellingham ba a daidai wannan gaba, saboda ɗan wasan yana dakatarwa. Sun haƙura sun ƙyale shi daga wannan wasan shi kenan zai da a ci gaba da murza wasa da shi sai bayan hutun wasannin ƙasashe. Ƙasar Ingila za su same shi a matakin da suke buƙata. Yana nan ba wani lodin wasa a kansa, ya huta sosai. Kwarai kuwa za su same shi domin tunkaran wasanni. Za mu jira mu ga wannan wasa na Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna yanda zai kasance da misalin ƙarfe 4:15 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad. Mun dubi jerin wasannin gaba ɗaya, mun dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, mai horaswa Erik ten Hag ya riga ya tabbatar da cewar Harry Maguire, Rasmus Højlund da ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka za su kasance a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila da zai gudana a ranar Lahadi. United kam ni jana'izarsa za a yi ne ranar Lahadi ko me za a yi? Ka san filin wasa na Old Trafford ɗin ma ya kasance wajen da Liverpool take zuwa cikin kwanciyar hankali ta niƙa United ta tafi. Saboda ba zan manta ba wani kaka lokacin Cristiano Ronaldo yana Manchester United ɗin lokacin raina ya ɓaci. Suka kama United suka ci wai 5 ne ko nawa. Kai ranar ko Ronaldo ransa bai ɓaci kamar ni ba, saboda babu yadda za a ce mashahurin ɗan wasa irin Ronaldo ana wulaƙanta shi kamar haka. Ole Gunnar Solskjaer yana nan kawai na zaune bai ma san me zai yi ba. To wannan wasa zai kasance, mu bari sai gobe mu dubi wannan karawa. Amma dai Rasmus Højlund, Harry Maguire da ɗan wasan Aaron Wan-Bissaka a shirye suke domin ganin cewa sun tunkari wannan wasa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai lokacin da ɗan wasa Jonny Evans ya tabbata cewa ƙasarsa ta haihuwa ta kira shi ya murza mata leda, amma United tana lissafin ya kamata ɗan wasan ya huta, to da yiwuwar ba zai je ba. Kwarai kaga lissafin shi kuma Lisandro Martinez dama na ga maka zai je ƙasar Argentina. To United tana ganin tafiyarsa ƙasar Argentina zai kasance tare da tawagar ƙungiyarsa ta ƙasar Argentina, hakan zai tallafa masa a yunkurin da yake na murmurewa. Saboda idan an tafi daga filin wasa na Carrington, filin atisayen ƙungiyar za a bar shi kaɗai ne. To tana tunanin idan har ya tafi sansanin ƙasar Argentina, wannan zai tallafa masa ya ci gaba da yunkurinsa na murmurewa ya dawo fagen daga wa Manchester United daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe. Za mu jira mu ga lamarin Lisandro Martinez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United inda zai kasance a daidai wannan gabar. Makomar Erik ten Hag abu ne wanda aka kwana biyu ana korafi a kansa kuma ana tattaunawa. A wannan matakin an bayyana cewa Sir Jim Ratcliffe da mutanensa suna lissafin wannan ƙofa da za a samu A hutun wasannin ƙasashe na watan Maris. A nan ne suke tunanin za su zauna su ƙara bibiyar lamarin Ten Hag, su kuma yi lissafin waye da waye za su iya mai gurbinsa. A daidai lokacin da masu horaswa a United daga sassa daban-daban, mai horas da 'yan wasan gaba, mai horas da masu tsaron raga, 'yan wasan tsakiya, duka kontragin suke dab da karewa a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wannan tattaunawa na wani rana ne, mu bar shi kawai. Kwarai da gaske wannan mu bar shi sai wata rana. Za mu dawo mu kalli bayanin yadda yake. Mun bar makomar Erik ten Hag ɗin nan sai ƙarshen kakar wasa kawai. Bayanin yau da zai fito daban, na gobe daban. Kar ka sha mamaki gobe a ce maka ai makomar sa tana nan a United bayan da zashi. Ba zan ji mamaki ba ko na minti guda. Ibrahima Konate, mai horar da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp, ya tabbatar da cewa babu tabbas ɗin cewa zai iya tunkarar Manchester United. Yayin da a Chelsea 'yan wasa da suka hada da wato Levi Colwill duka suna nan suna jinya, Christopher Nkunku da kuma ɗan wasa Wesley Fofana, sai kuma Reece James da Romeo Lavia, duka dai a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tare da Leslie Ugochukwu, duka ya tabbata cewa suna nan suna ci gaba da jinya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Dan wasa wato Benoit Badiashile shine dan wasan da ya tabbata cewa ya dawo togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kuma yana iya yiwuwa zai tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a wasan da Chelsea za ta murza da Leicester City a wato gasar cin kofin FA a ranar Lahadi. Za mu jira muka yadda wannan wasa zai kasance. Arsenal an bayyana cewa da alama ta zarce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a yunkurin da suke na cefano Victor Osimhen. Saboda ana ganin cewa Chelsea, Arsenal din makaran kanta tana lissafin cewa yanzu ita ne ƙungiyar da ta zarce Chelsea, kuma 'yan wasa za su fi sha'awar dangana ƙungiyar su murza leda. Yasa Arsenal din da kanta take lissafin ta ma sha gaban Chelsea, kawai tana jiran lokaci ne kafin ya zama da cewa Victor Osimhen ya zama mallakin ta a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, ba ni na faɗa ba. Arsenal ne ta faɗa da kuma rahotanni da suka fito. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kuna kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.